Karfen gwamna an buro ba jahili kawai. Kana ta kashe mutane an buro ba. To ka zo ka buɗe mana wuta mana. Karfen gwamna an buro ba. Da Zulum nake yi kuma. Yauwa. Idan ka yi zo ka kama ni don uwarka. Useless gwamna kawai an buro ba.
Wato ainihi jama'a, wannan ba rashin kunya bane, rashin tarbiyya ne. Ina son mutane ku gane bambancin rashin kunya da kuma gwagwarmaya. Ina kira a gare ka a gaggauce ka fito ka bada haƙuri wa gwamnan jihar Borno kuma al'ummar jihar Borno gabaki ɗaya. Saboda wannan abin da kai abu ne da ba za mu taɓa ɗauka ba, ba za mu taɓa lamunta ba. Gwamnan jihar Borno uba ne na wani. Kamar yadda wannan abin da kai ba za ka yi wa ubanka ba, to ba za ka yi wa gwamnan jihar Borno ba. Don haka wannan zagi da kai ba ma tare da shi, kuma ka fito ka bada haƙuri a gaggauce. Kar ku ga mun fito muna ta bayani akan waɗannan abubuwa da suke faruwa muna nuna rashin jin daɗin mu. Wallahi waɗannan bayan Allah, shugabanni da suke jagorantar jihar Borno gaba ɗaya, sun fi ƙarfin wannan wulakancin. Waɗannan dai kalamai, wallahi tallahi sun fi ƙarfin sa. Wannan shine gaskiya. Mu mun fito muna wannan magana ne domin a gyara da kuma ɗaga murya akan ayi daidai. Wannan shine kawai. Amma wallahi tallahi ba mu da bakin da muka isa mu buɗe mu zagi wani daga cikin kai, ko kansila ba za mu zage shi ba. Irin wannan zagin ko kansila ba za mu yi ba. Mu ba za mu lamunci rashin kunya ba.
Guri dole mu fito mu yi magana, ba ma tare da Baba Gana Umara Zulum a wannan rushe-rushe. A ce gida kimanin 5,000 gwamnati zai fito ya rusa. Wannan ba adalci ba ne. Ko me yake faruwa? Airport ɗin dai, saboda airport aka yi wannan abin, airport ya kamata a maida ta bayan gari. Kuma babu wani abin da yake faruwa, mutane ba sa samun barazana, mutane da ƙyar suka mallaki inda za su zauna. Wani har ƙarshen rayuwar shi kenan ba zai mallaki gida ba, kuma kai ne sanadiya, gwamnatin jihar Borno. Dole ne mu fito mu faɗi gaskiya. Ba wai za ka duba abin a matsayinka na gwamnati ba, za ka duba abin a matsayinka na musulmi, kuma kana wakiltan musulmai. Ya kamata a tausaya al'umman Maiduguri, suna cikin raɗaɗi. Duk wanda yake ganin wannan abin daidai ne, Allah ya sa a bi ta kan gidajensu.
Jama'a, ku taya mu addu'a. Har yanzu gashi nan ba bari ba, ana kan rusawa. Gashi nan abin da yake tafiya nan wajen gaba ɗaya zai tashi. Ku taya mu addu'a. Gashi nan kwana ana an fara saukar da kwana ma. Ku taya mu addu'a, ku taya mu addu'a.
Assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki. Zan nuna muku bidiyon wannan bawan Allah mai suna Usman, wanda yake zagin Rarara a wancan lokacin 2024, wanda a yanzu ba wanda ya kai shi yabon Rara. Ku kalli wannan bidiyon don Allah.
Kun gan shi ba shi da aiki sai dai a zaɓi shugaban ƙasa ne, a zaɓi gwamna ne, a zaɓi sanata ne, a zaɓi ɗan majalisa ne. Gashi yanzu arewa ana maganan ceto yaran mutane, ceto 'yan makaranta, kamar baya ƙasa. Idan an ce ku rabu da irin waɗannan mutanen, ba mutanen tafiya ba ne, kuna kallon kamar muna hasara. Ya kamata a yanzu ya yi kiraye ko ya yi waƙa ko ya yi wani abu na cewar a zo a taimaki al'ummar mutanen arewa, amma kamar baya ƙasa. Yanzu inda lokacin kamfen ne, ya kowa su hutai da magana ta soki burutsu. Sai mun zo muna faɗa ku ce muna adawa. Saboda haka ya kamata ɗan arewa mu hankalta, duk wanda ya mana kara a yanzu mu ma za mu ɗauke shi a matsayin masoyi. Saboda haka mu sa ido, Rara fi kowa fitina, ya fi kowa surutu, ya fi kowa matsala.
Inda ya kara da cewa Rara bayya addu'a ma kasa, amma yana addu'a a cikin kallo. Ku kara kallon wannan bidiyon don Allah.
Baka taba addu'a akan harkar tsaro ba, shugaban ƙasar mahaukata, amma gashi kana addu'a akan kullu, kana addu'a saboda Tinubu ya gani, kana addu'a saboda Kashi Shatima ya gani. To mu wallahi harkar tsaro shine damuwar mu a Najeriya. Wa taba ganin sai yana addu'a akan matsalar da take damun mu? Wa taba gani yana Zamfara addu'a? Wa taba gani yana Maiduguri addu'a? Wa taba gani yana arewacin Najeriya addu'a akan matsalar tsaro da muka tsinci kanmu a ciki? Sai ƙwallo. Saboda haka wallahi ka zama ƙarfin kafa, ka zama karfa duk.
Muna da irin wayannan a Najeriya, kuna ganin kasa za ta ci gaba? Sai na ji ku a comment section.